Sunana Musa Mai Takwano. Wannan aiki da nake yi, lokacin da na fara ma ban ga wani na yi ba, amma na taɓa ganin wannan sana'a aje.
Allah ba mu rabo da sa'a, buwa ya ba mu da dama kar ka fasa. Allah mahalin wuya madogara mai sheƙa ruwa ga daji. Da mai sama in dai za ya baka, kaga ba ya gaya ma za ya baka. In kuma ba shi baka, kaga ba ya gaya maka ba ya baka. Allah kawo rabonmu, ko ga magarya, ko ga kurna, ko ga uwar yaro mu samu, ko ga uban yaro mu samu. Ubangijin gahiya da kusu. Yalli yayi fara yayi sama ta kwano, shi kuma yayyo masu bamu. Nijar maza da mata, saƙo na gare ku. Ka san neman ilimi daɗi gare shi, ilimi lantarkin duniya. Kana kai riƙe gargajiyarmu. Gargajiya ita ce an rayuwarmu. Ko ba hanzari ba, duk ɗan da Allah yamma arziki dole mai nema ya matsa ya samu. Mai duma, riƙe gargajiyarka, ita ce riba wurinka. Mai kalangu, riƙe gargajiyarka, kai ma shi ne riba gare ka. Ni haka Musa Mai Takwano na riƙe ɗan gwangwanin nan, shi ne an riba gare ni.
Na tabbatar da duk wanda ya riƙe al'ada shi, ya riƙe gargajiyar shi, ba zai ji kunya ba. Al'adar Nijar al'ada ce wadda kowa ke ƙamna. Kowa yana ƙamnarta duniyan nan. Don haka muke son kowa ya yi ƙoƙari ya riƙe al'adar shi. In sha Allahu, in Allah ya sa ka ebi al'adar ƙasar mu ka tafi da ita, duk inda ka je ka ce yaɗa ta za ka yi, ba za ka ji kunya ba, kuma za a tarbe ka da hannu biyu. Maganar da nake so in ma 'yan Nijar kuma maza da mata, kowa ya riƙe al'adar shi, a yi ƙoƙari a hidda hassada da baƙin ciki, mu haɗa kanmu. Allah Ubangiji ya taimake mu da sa'a, Allah sa mu dace.